Tun da muke a harkoki na sha'anin siyasa, ba a taɓa mana abin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake mana ba, domin ya ɗauko kujerun aikin hajji sukutun da guda ya ba wa jagoranmu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, inda mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ni ɗin nan na rabauta da guda ɗaya daga cikin kujerun da mai girma gwamnan jihar Kano ya ba mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda mu abin alfahari ne a gurinmu. Babu wani mutum a jihar Kano da ya isa ya ɗaga ma hannu ya ce ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba mutumin kirki ba ne. Babu wani mutum da ya isa ya ce ma yau Injiniya Abba Kabir Yusuf bai taimaki al'ummar jihar Kano ba. Sannan in ka kalla ma za ka ga duk baya da ake hauma hauma, waye zai iya yin zaɓe da Abba Kabir Yusuf har ya iya kada mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf? To, a madadin mai girma jagoran mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da dukkanin kafatanin masoya da magoya bayan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Khadimuddin wal Umma, Khadimul Ummati Nabi sallallahu alaihi wasallama, bisa irin gwaggwabar hidima da kyauta da nuna daraja da nuna mutuntaka da nuna ƙauna da nuna sanin girman darajar mutum da yake nuna wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura wajen sanyo shi cikin al'amura na harkokin gwamnatinsa. Muna addu'ar Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya wa mai girma gwamna ƙarin daraja da albarka da mutunci da ɗaukaka a cikin al'umma, ya ba shi ikon maimaita gwamnatinsa a shekara ta 2027. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala dukkanin sharri da fitina da musiba da bala'i da kunci da talauci da kakanakayi ya nesanta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ahalin mai girma gwamnan jihar Kano da masoya gwamnan jihar Kano. Wannan abin da ya sa ka ga mun masa wannan addu'ar ko mun yi wannan alfaharin, tun da muke a harkoki na sha'anin siyasa ba a taɓa mana abin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake mana ba, domin ya ɗauko kujerun aikin hajji sukutun da guda ya ba wa jagoranmu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, inda mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ni ɗin nan na rabauta da guda ɗaya daga cikin kujerun da mai girma gwamnan jihar Kano ya ba mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda mu abin alfahari ne a gurinmu, kuma abin tarihi ne, abin kuma da za mu fito mu bayyana a duniya ne, ko da mun fi ƙarfin abin, domin ba a taɓa mana irin wannan kyautar ba tun da muke harkar siyasa a faɗin Najeriya.
A iya rufi dawowar gwamna jam'iyyar ku ta APC kenan.
A wannan abin, wannan wallahi laya ta yi rufi, abin alfahari ne. Kuma mu dama can, in baka manta ba, mu dama can ana zargin mu ma da cewar muna munafunci, muna kaza, muna kaza, muna nuna muna tare da shi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. To kuma yau alhamdulillah gaskiya ta halinta, saboda abin da ya sa muke ta nuna ƙauna ko muke nuna a darajar shi mai girma gwamnan jihar Kano, babu wani mutum a jihar Kano da ya isa ya ɗaga ma hannu ya ce ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba mutumin kirki ba ne. Babu wani mutum da ya isa ya ce ma yau Injiniya Abba Kabir Yusuf bai taimaki al'ummar jihar Kano ba. Sannan in ka kalla ma za ka ga duk baya da ake hauma hauma, waye zai iya yin zaɓe da Abba Kabir Yusuf har ya iya kada mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf? Ma'aikatan gwamnati kake so ka dawo musu da tsarin ciran musu, yanka musu kuɗi da ake yi, ake zabtare musu wasu kuɗi? Tsaya, duk ma ba wannan ba ne. Shi ma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi ba ne, harka ce ta kamfani ta loan da aka karɓa wanda akwai VAT a ciki, ka gane? Kuma lokaci zai ba a zo a babbance wannan. Amma mai girma gwamnan jihar Kano, duk ma'aikacin gwamnatin jihar Kano a yau ya san wannan abun, kuma ya san cewar ya gwamna yake yi wajen biyan wannan VAT din ko wancan kuɗin ruwan, sannan kuma ya ake albashinsu yake shiga daidai wa daida a 25 ga wata. Ba za su so gwamnati ta lalace ba. Sannan ɗan Adaidaita Sahu yanzu yau ya daina harkar sana'a salami lafiya, ba ruwan gwamnati da shi, shi ma ba ruwan gwamnati da shi, shi ma ba zai so a da masa da tashin hankali ko barazana. Sannan mai girma a gwamnan jihar Kano shine gwamnan da ya haɗa kan malamai, ya haɗa kan sarakuna, ya haɗa kan 'yan kasuwa, ya haɗa kan al'umma. Yau Kano take zaune lafiya, yake ƙoƙarin ya za a taimaki al'ummar jihar Kano. Amma in ka ji mutum kamar irin su Tumaki Ɓanto Jaka, irin su mai girma sanatanmu na Kano ta Tsakiya, za ka ga kullum za su fito su yi wa mai girma gwamnan jihar Kano ƙazafi da sharri, amma su ba a yi musu ƙazafin ba, ba a yi musu sharrin ba, amma sun iya ɗaukan ƙafarsu, su ɗau 'ya'yansu, su ɗau PA ɗinsu, su ɗau daraktocinsu, su ɗau jami'an tsaronsu, su tafi kotu, wai suna shari'a da Ɗayar Mai Wadda da ya ɓata musu suna. Amma yau ka kalli Rufa'i Sani Hanga, ka kalli abin da yake gaya mai girma gwamnan jihar Kano.
Na rantse da Allah, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, ina jan kunnen ka, in ne maka kashedi na gasken gaske. Na rantse da Allah, idan baka fita shirgin mu ba, in baka fita daga cikin kishifar mu ba, in baka fita daga harkar sha'anin mai girma gwamna ba, ai dan Kano ne ni, haifaffen Kano, haifaffen ƙaramar hukumar Birni. Babana a ƙaramar hukumar Birni aka haife shi, babata a ƙaramar hukumar Birni aka haife ta. Shi ma biyarin yake da Hanga. A hangan nan har a obar gidan su Rufa'i Sani Hanga akwai aikin mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda duk girman zaura babba, duk girman zaura ƙarama, zauren dan baba, zauren Kadage, duk wata zaura da ake ita a jihar Kano, babu wata zaura da aikin Rufa'i Sani Hanga yake a gurin, ko Rufa'i Sani Hanga ya taɓa taka kafarsa ya je wannan gurin. Amma mu da AA Zaura mun shiga masallacin gidan Sani Hanga, mun yi sallar magariba, kuma AA Zaura ya fito bakin masallacin akwai dattawa da suke zama, duk sai da ya yi musu alheri. Amma gaya min aikin Rufa'i Sani Hanga. To bari ka ji in gaya wa Rufa'i Sani Hanga da duk mai saurare, idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, har kullun jaki ma ba zai ji kunyar yin tutsu ya rintuma shi da ƙasa ba. Na rantse da Allah, Rufa'i Sani Hanga, idan ka sake, in ka sake gwamnatin jihar Kano ko mai girma gwamna ko mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura suka cire takunkumin a fito ai faɗin faɗa da mu da kai, na rantse da Allah, tarihin ka na shekara 20 ma ya ka ji shi a bakin mu. Kuma abin kunyar da kake aikatawa a baya, na rantse da Allah sai ka ji shi a gurin mu, sai ka kwammace baka shiga siyasa ba, da kai da wannan tumbuleken ɗan naka da yake zuwa yake ta wasu surutan banza da wofi wanda sun yarda To ai sun yarda, kana ji, tsaya ka ji abin da yasa duka ga suna wannan abin.
gwamnatin.
Su ba za su iya rayuwa ba ne ba gwamnati, saboda babu aiki, ba sana'a, ba siɗi, ba saɗaɗa. Kawai abin da suka dogara da shi, ya za su yi su azurta kansu da kuɗin al'umma, ya za su yi su dinga tafiya Turai suna sharholiya, suna ɗa yana uba bidiyo yana haska sunan hotel, wai yana yawo yana nuna mutane wai ga sun zo hotel. Abin kunya, abin takaici. Allah wadaran naka ya lalace.